Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin ƙaddarar mu kashi na 19. Daga bakin ni Ismail Modibo a tashar Damsar Littafin Hausa. Barkanmu da dawowa cikin littafin ƙaddarar mu, a inda a wannan karan ne za mu ƙarƙare shi gaba ɗaya. Littafin ƙaddarar mu, rubutu, tsara da karanta da ni Ismail Modibo ne a tashar Damsar Littafin Hausa da ke YouTube da kuma Hausa Novels TV wanda yake Facebook. Kuma kamar yadda kuka sani, da shi da littafin ƙaddarar rayuwar mu spin-offs ne na littafin Sirrin Ruhi. A wancan zagayen mun kawo kashi guda 18, wato episode guda 18, inda yanzu za mu ci gaba a kashi na 19, wanda sai mun dangana ga zuwa ƙarshensa. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. A yau Disamba 13 za mu ci gaba da karanto littafin ƙaddarar mu a cikin kashi na 19, wanda za mu wuce har zuwa ƙarshensa. A kashin da ya gabata, wato a cikin kashi na 18 na wancan karon, mun tsaya ne a Khalisat na ji kuma tana gani wani baƙin ciki ne ta ji ya taso mata lokaci guda, wanda ita kanta abin ya bata mamaki. Me yake faruwa da ni ne? Ya nake jin kamar jealousy da na ga ya taɓa Aliza kuma yana mata murmushinsa mai tafshi? Mai zai sa in damu da wannan? Bai kamata in damu ba. Focus, Khalisat, focus. Duk yadda ta so ta wayance, bata iya sakin jiki sun yi hira da kyau ba. Haka suka yi sallama suka dawo gida. Kafin su rabu ne suka yi exchange ɗin number. Suna isa gida Khalisat ta hauta da faɗa. "Wannan wani kalar rashin class ne, Aliza? Are you fucking crazy? Kawai kin sakar masa fuska sai murmushi kike masa, kin sakar masa hannu sai shafawa yake. And you are saying that you fucking like him too? Is something fucking wrong with you? Bisexual porn star like enough, Khalisat." Aliza ta dakatar da ita. "Ban fahimci ma'anar wannan faɗan naki ba. Is he not your friend too? Hmm? Ina ruwanki dan we like each other? Even if you like each other, wetin concern you? There's nothing concern you, my darling. Idan kuma kika matsa, ya nuna you are jealous. If you are jealous, then you love Lamido. If you love Lamido, then alƙadarinki ya karye. Period." Khalisat ta tsaya ƙerere. Eh, gaskiya ne, duka maganganun Aliza gaskiya ne. Akan wani fucking reason ɗin za ta damu? Oh no, bai kamata na damu ba at all. Me ma to zai dame ni? No, ban damu ba kuma ba zan taɓa damuwa ba. Oh yes, ba ruwana, ba zan damu ba. Tana maganar ne hawaye na shatatar mata. Allah sarki, tuni soyayyar Lamiɗo ta shiga ruhinta, amma zuciyarta har yanzu bata aminta ba. A nan muka tsaya a kashin da ya gabata a cikin kashi na 18 na wancan karon, yayin da a wannan Disamba 13 ɗin za mu ci gaba. Aliza sai cikin nuna alamun stress tana ɗan safa da Marwa a garden ɗin, tana cewa a bayyane, wato soliloquizing. "Ya zama mini dole na sauke Lamiɗo a hannu. I can't wait anymore. Lokaci yana tafiya. Idan wata ta ƙwace mini shi fa? Lafiyanki kuwa?" Kamar daga sama ta ji muryarsa, gabanta ya ƙara faɗuwa, ta juyo ta yi arba da shi. Daga shi sai boxer, yana riƙe da maltina guda biyu. Aliza ta ƙare masa kallo tsaf, ta ce a ranta, "Ya za a yi na bari wannan halittar ta suɓuce mani? Aliza, yanzu haka ji nake kamar na kama burarsa na yi ta tsotsa, bayan nan na ya hau kaina ya ci ni. No way. I have to propose to him now." Ta karɓi maltina ɗaya ɗin cikin murmushi a sanda ya ƙara matsowa kusa da ita da tana iya jiyo ƙamshin turarensa. "Me kika ce ya Aliza? I hope komai lafiya." Aliza ta yi ajiyar zuciya. Ta ɗan gusa gaba kaɗan da Lamiɗo ta ce, "Lamiɗo, kamar yadda ka sani, kwanaki kaɗan ne da fara friendship tsakanina da kai." Lamiɗo ya ce, "Haka ne, and you are such a friend material. Cheers to fine short time friendship." Suka haɗa maltina ɗin ƙwas kafin Lamiɗo ya kurɓa. Aliza ta ci gaba da cewa, "Bana tunanin zan iya ci gaba da ɓoye ma Lamiɗo. I cannot hide it anymore. Lamiɗo, I love you then and I love you now." Shiru ne ya gitta tsakaninsu na tsawon seconds kafin Lamiɗo ya janyo ta suka fuskanci juna. "Are you serious, Aliza? I mean, I'm so confused." Aliza ta ce, "I'm very much serious, Lamiɗo. Sai dai na kasa samun energy da zan tunkare ka da hakan saboda dalili ɗaya."
Wani dalili kenan? Ya yi saurin tambaya. Aliza ta ce, "I'm bisexual and I wanna be bisexual porn star. Lamido, like you. Ta yaya za ka fahimce ni? Ta yaya zan ce ina son ka zama partner ɗina, wato life partner, sannan in ce ina so na zama porn star a Lamido? Ba zai yiwu ba." Lamido ya ajiye Maltina ɗin, ya janyo Aliza ta manne ga jikinsa sosai, yanda har yanda suna iya jiyo numfashin juna, ya ce, "Aliza, ta yaya za ki ce ba zan iya fahimtar ki ba? Abin da baki sani ba shine ni ne zan fi kowa fahimtar ki because you are just like me and wanna be like me. And by the way, ni na sani babu wata normal straight girl da za ta so ni sai irina, sai gashi Allah ya aiko mini ke. Idan na ƙi ki, ai na ƙi kaina ne, kuma ba zan taɓa ƙin kaina ba. So I accepted your proposal, kuma I promise you za ki zama bisexual porn star. Sai dai yes, ba muke alƙawarin aure ba. Saboda zuciyata tana gaya mini kamar har yanzu ban ga matar aure ba, ko da ta kama cewa zan yi auren. So you are just my girlfriend. Babu aure a tsarina a halin yanzu har sai Allah ya aiko mani da matar aure. Idan har Allah ya nufa zan yi auren." Suka rungume juna, Aliza tana cewa a ranta, "So finally na cafki Lamido a hannu, a sanda Khalisat na san tana neman zaucewa a ƙaunarsa." Wow! Ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Duk ƙunƙunewa ta yi tana ta rusar kuka a kan gadonta ita kaɗai. Mahaifiyarta Maryam ta shigo cikin sauri, ta ƙaraso gare ta, ta dafa ta, ta ce, "Khalisat, are you fine? Na kuwa taɓa ganin ki a wannan yanayin na kuka ka shirɓan alhali da girman ki, me ke damun ki ne?" Khalisat ta yi ajiyar zuciya cikin shashsheƙan kuka ta ce, "Mom, ban taɓa jin na tsani kaina ba sai yau. A da tsammani na zuciyata da ruhina ƙarya suke, amma a yanzu na fahimci ba ƙarya ba ne. Mom, ki yafe mana akan abin da zan faɗa maki yanzu, wanda ban gaya maki ba sai da na tabbatar da gaskiyar haka." Maryam ta ce cikin mamaki, "Menene wannan lamari zai iya zama?" Khalisat ta ce, "Mom, na kamu da son Lamido, so mai tsanani da nake jin ba zan iya rayuwa ba idan babu shi. Mom, I love Lamido so much. A yanzu na fahimci duk abin da yake shiga tsakanina da shi bai kasance ba face a sanadin so. Shi ne yake zuwa mana a mafarki, tuntuni na kasa fahimta. Dukkanin alamomi suna bayyana a gare ni amma na kasa fahimta su yanzu, Mom. Mom, ba na son Mu'azzam, Lamido nake so." Maryam ta tashi tsaye tana, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Me yake faruwa da rayuwarmu ne? Saura kwana 3 Amina ta dawo gidan nan, uwar gidan mijina, wanda na san da ta dawo walwala ta ƙare mini. Ina ƙoƙari na ga aurenku da Mu'azzam ya kankama saboda ki bar gidan nan ki huta. Kada baƙin halinta ya shafe ki. Ashe lissafi na daban naki daban, Khalisat. Khalisat, ke kika fi nuna ƙyamar dadinku a lokacin da lamarin ne ya faru da mu shekaru 5 baya. Da ƙwarin gwiwarki na rabu da dadinku. Yau kina gaya mana kin kamu da son mai hali kalan halinsa, wanda gara dadinku ma shi yana ɓoyewa. Wannan duniya ta gama ganinsa, sana'arsa kenan. Wata kalan ƙaddara Allah ya tsara mana a rayuwata ni Maryam." Kanta ya ɗau sarawa, tuni jiri ya ɗebe ta, ta sulale ƙasa sumammiya a gadon. "Mom!" Khalisat ta ƙwala mata kira, ta tashi cikin sauri ta jijjiga ta tana kuka, ta ɗauki waya da sauri ta kira daktar ɗinsu. "Mom, babu abin da zai same ki. Mom, kar ki mana haka. Mun rasa Daddy, ba za mu iya jure rashin ki ba. Mom, wannan shi ne gaskiyar lamarin. Wanda na tabbata da hakan ni kaina na tsani kaina. Sai dai babu yadda zan yi, babu yadda mutum zai yi ga yadda Allah ya tsara ma ƙaddarar rayuwarsa. A halin yanzu ina jin idan ban samu Lamiɗo ba mutuwa zan yi."
Littafin ƙaddarar mu kenan kashi na 19. Baɗi zuwa gobe Disamba 14 a cikin kashi na 20.